Masa, muna neman taimakonsa, muna masu imani da shi, ba ma kafirce masa, sannan muna adawa, muna ƙin duk wanda yake kafirce masa. Muna shaidawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah. Allah ya aiko shi da addinin gaskiya tare da shiriya, tare da haske, tare da gargaɗi. Yana gargaɗin mu cewa kar ka yi kaza za ka shiga wuta, kar ka yi kaza za ka gamu da fushin Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakan ya kasance a bisa wani yanayi wanda annabci ya yanke, wahayi ya yanke. Wasu suna kaddarawa shekara 150, wasu suna kaddara sama da haka, wasu suna kaddara ƙasa da haka. Ita ce fatra min rusul, lokacin da Annabi Isa ya tafi kuma ba a aiko wani manzo ba. Haka mutane suka zauna babu addini, ba wani littafi da ake bi a daidai wannan lokacin. Duniya ta cika da barna da rashin kyautawa da abubuwa kala-kala. A daidai wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana cike da fama da jahilci da rashin ilimi da bata kala-kala. Sannan a daidai lokacin kuma zamanin ya yanke, ma'ana tafiyar ta tafi, an yi nisa da duniya, an yi kusa da kiyama. Yasa Allah subhanahu wataala tun lokacin ya saukar da aya ke cewa iqtarabatis sa'a wa shaqqa al-qamar. Daidai lokacin da wata ya tsage, alama ce ta cewa alkiyama ta kusa. Yayin uwa, ina kuma ga in muka kwatanta da wannan lokacin namu, kun san muna gab da ainihin kusa da ma'ana tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Hakika duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle ya shirya. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to in kana neman rudadde batacce shi hakika ya bata batan da ba zai iya dawowa ba har sai ya gane hanya, ya dawo ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsira da abinci gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ya ‘yan uwa masu girma, hakika ina yi wa kaina wasiya da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ji tsoron Allah shine abin da malamai suke kira at-taqwa. Lalle mu sanya taqwa ta zama ita ce jagoran ayyukanmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu kansa cewa lalle mu kiyaye duk abin da ya umarce mu da shi, mu nisanci duk abin da ya hane mu zuwa gare su. Ya ‘yan uwa, wannan shine mafi alkhairin nasihar da ɗan uwa zai wa ɗan uwansa, shine mafi alkhairin tattaunawar da wasu mutane za su haɗu su tattauna a junansu, sawa'un a majalisa ne, a gida ne tsakanin mutum da iyalansa, sawa'un a wurin kasuwanci ne, a kowane irin yanayi. Hatta masu tafiya aikin hajji, Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda Allah ya yassare masa zai je yayi aikin haji, to yayi guziri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hakika amma ku sani guzirin da yafi kowanne shine tsoron Allah. To shine abin da in ka riga za ka je ka dawo a samu abin da ake so. Da an rasa shi kuma sai ka je ka dawo sifir, ba za a samu ainihin abin da ake so ba. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin littafinsa mai girma yake cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Hakika mu sani mulkin sammai da kasai gaba ɗayan su ga Allah su. Allah shi ya mallaki duk abin da yake sama, ya mallaki duk abin da yake ƙasa. Hakika Allah ya ce walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Mun yi wasiya ga mutanen farko wanda suka zo kafin ku, kuma za mu muku irin wannan wasiya. Wace wasiya ce? Sai Allah subhanahu wataala ya ce anittaqullah. Wasiyar ita ce ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, hakika ya jefa ya ce ya samu nasara a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Ya uwa, tsoron Allah yana kasancewa tsakanin bawa da mahaliccinsa, tsakanin duk abin da za ka yi na addini, na ibada, ya zama akwai takawa, akwai tsoron Allah a ciki. Kana taka tsantsan, kana mai hararo girman Allah.
Kasancewarka inda babu kowa, zuciyarka za ta karanta maka cewa Allah yana nan yana ganin ka. Wannan takawa take ba wannan. Kasancewarka fadawa ƙasa ko unguwa ko garin da ba wanda ya san ka, za ka ce Allah ya san ni, yana kallo na, yi abin da ya dace. Wannan in mutum ya haka, to lallai sai ya zama ibadarsa za ta yi kyau kuma za ta karɓi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda an yi ta ne da takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ɗan uwa, takawa tana shiga hatta a cikin mu'amala tsakaninka da mutane, cuɗanya da je ka dawo da za ka yi, ka sanya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, sai ya zama ba za ka cuta ba, kai ma za ka wuce, za ka ji tsoro ko za ka kauce wa duk inda ka san za a cutar da kai. Wannan takawa ke ba da wani. Za ka yi mu'amala da mutum lafiya lau iya bakin ƙoƙarinka, ba tare da ka zalunce shi, ka cuce shi ba, sai abin da yake tintibi, abin da yake na mutuntaka wanda yake ba wanda zai iya haihuwa gare shi, shi kuma za ka yi istighfari. Ya ga yayan uwa, takawa tana taka rawa a cikin wannan. An same ta sai ga ayyukan sun yi kyau, sun karɓu a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan sai ka rinka jin daɗin rayuwa, kirjinka zai sami yalwa, zai samu kaza, saboda ba za ka rinka jin damuwar hukuku na mutane, hakikan mutane ba zai rinka tattaɗe ka ba a rayuwa. Za ka rinka rayuwarka normal, ba wani abu da yake ainihin damunka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da mu, wa in takfuru, idan kuma kun kafirci, kun ki tsayawa akan wannan takawa din, to ku sani ba har yau abin da yake sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wataala. In wani abu ne na duniya ya ruɗe ka ya hana ka takawa, to ka sani na Allah ne. In Allah ya ga dama ya baka, in ya ga dama a hana, in an ga dama a baka a karɓi, in an ga dama ba a baka da farko ba, daga baya kuma a baka. Saboda haka sani komai na Allah ne subhanahu wataala. Hakika Ubangiji subhanahu wataala mawadaci ne kuma abin yabo ne, ya cancanci a yaba masa a duk irin halin da ya kasance. In ka tsinci kanka a hali na yalwa, ka gode wa Allah subhanahu wataala, shi ya baka. Idan ka tsinci kanka a hali na kunci, ka gode wa Allah subhanahu wataala, da yiwuwar zunubi ne za a kankare maka, sai aka dora maka wannan abu domin a kankare maka ainihin zunubinka. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara maimaitawa a ayar gaba cewa duk abin da yake sama da ƙasa fa mu sani na Allah ne subhanahu wataala. Sai ce wa kafa billahi wakila. Hakika Ubangiji subhanahu wataala ya ishe mu abin dogaro. Duk abin da za mu zama ga Allah subhanahu wataala muka dogara gare shi, shi shi kadai muka ainihin saka al'amuran. Ya yi uwa, mu sani duk wanda ya gyara tsakaninsa da tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi al'amarin umarni da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi masa a ɓoye da fili, sannan ya yi niyyar cewa wannan ya yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala, cewa domin Ubangiji ya gani ya karɓa masa, ba ya yi ne domin mutane ba, ma'ana domin a yaba masa ko domin ya burge ko domin kaza da sauransu, a yayi ne tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan abun da ya yi yana mai neman lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to hakika zai samu wannan aikin nasa a lokacin da ba abun da mutum yake buƙata sai wannan aikin, shine ranar tashin alkiyama. Ba wani abu da kake buƙata ranar tashin alkiyama sai abin da ka aikata a gidan duniya na ƙwarai wanda aka karɓa maka, shi kadai kake buƙatar kaga an kawo maka. To wannan aikin da ka yi shi bisa takawa, bisa tsoron Allah subhanahu wataala, zai maka amfani a wannan rana, zai amfanar da kai. Dalilin ne ka yi shi a bisa takawa, ka yi shi bisa tsoron Allah subhanahu wataala. Amma duk abin da yake ba wannan ba, saɓanin haka, ko dai baka yi shi yadda aka ce ka yi ba, ko dai baka yi shi bisa takawa ba, in ka gan shi ma za ka yi tunanin ina ma tsakanina da shi ya kai nisan sama da ƙasa. Shine ake cewa mutum ya zo ranar tashin alkiyama ya rinka ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a ga littafi na ba, ina ma ban ga wannan littafin ba wanda yake cike da tunan siriri da kaza da sauran. Kun ga yana burin ina ma tsakaninsa da shi nisan ya yi yawa, saboda Ubangiji baya kyara komai, daidai da ƙwayar zarra in kai alkhairi sai ka same shi a gurin Allah subhanahu wataala.
Daidai da ƙwayar zarra in kai sharri sai ka same shi a gurin Allah subhanahu wataala. Sai wanda ka tuba Ubangiji ya gafarta maka, wannan shi kadai ne ba za ka same shi ba. Ku ji abin da Allah subhanahu wataala yake cewa: ma yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Allah ya ce ba ma canja magana, duk abin da muka tsara, in ji Allah, sai mun zartar, sai mun tabbatar da shi. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce zalunci bai dace da shi ba. Ya tabbata cikin hadisin qudsi, Allah subhanahu wataala ya ce: ya ku bayina, hakika na haramta zalunci a kaina, kuma na saka shi a tsakaninku haramu, kada ku zalunci kawukan. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ya je masa da kyawawan ayyuka, Allah zai saka masa da wannan kyawawan ayyukan nasa. Kenan ranar tashin alkiyama Ubangiji zai yi wa kowa adalci. Menene adalci? Shine sai a yi maka abin da kai, abin da ka aikata sai a yi maka. Wanda ya daidai ya shiga aljanna, wanda bai daidai ba a nuna masa gidansa na ɗayan wanda yake ba aljanna ba. Da Ubangiji ya ce zalunci bai siffanta da shi ba, bai dace da shi ba. Allah madaukakin sarki baya zalunci, zai saka wa kowa da irin abin da ya aikata. Ya yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuranmu na rayuwa, wanda yake kusa ko wanda yake nesa, a fili ko a ɓoye. Hakika duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji zai kankare masa zunubansa saboda dalilin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kana taka tsantsan, kana jin tsoron Allah, kana yin abin da ya dace, ƙananu ƙananun zunuban da kake fadawa wasu ma baka san su ba, sai Ubangiji ya kankare maka su dalilin cewa kai mai takawa ne, dalilin cewa kai mai kaza ne. Allah ya faɗa cewa bawana ba zai kusanta ba, ba zai kushe ba abuwa yana neman kusanci gare ni ta hanyar nafilfilu, ta hanyar ambatona, ta hanyar ibada, har Allah ya ce zan zama jinsa da ganinsa da kafarsa da hannunsa. Ba wai Allah ne zai zo ya shiga jikinka ba kamar wanda wasu suke faɗa daga cikin batattu. Ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin zai kare maka jinka, zai kare maka hannunka, zai kare maka kafarka, sai ka ji gaba ɗaya kai baka ƙaunar ma ka yi abin da yake sabon Allah ne. Duk abin da yake haramun ne sai zuciyarka ta ji ba ta sha'awarsa, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya saka maka wannan kariyar, an saka maka wannan tsarin daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya ɗan uwa, duk wanda ya ji tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah, hakika Ubangiji subhanahu wataala zai kankare masa zunubinsa. Abu na biyu, Ubangiji subhanahu wataala zai girmama masa ladansa. Su ne waɗanda ake yi wa ake ba wa alfala. Alfala kuma shine tumbuzau, a ƙara wa mutum akan abin da ya cancanta. Bayan an ba shi ladan ayyukansa, sai a rinka dumbuzowa kuma ana ƙara masa, ana ƙara dumbuzowa, ana ƙara masa, natijar tsoron Allah kaɗai. Ya tambaya ranar tashin alkiyama sai a ce ai tsoron Allah. Shi yasa ake cewa azumi yana da lada wanda ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai, saboda a cikin azumi akwai takawa, akwai takawa. Ya za mu gane? Shine mai azumi ko da ya shiga ɗaki babu ruwa, ba zai iya ɗaukar ruwa ya sha ba. Me ya hana shi ya ɗauki ruwa ya sha bayan kowa baya ganin sa? Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi yasa aka ce ana cika musu ladan su babu abu. Za a yi ta dumbulowa ana ƙara musu, ana ta dumbulowa ana ƙara musu. Ina fata an gane. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, to hakika ya rabauta da rabo mai girma. Kinan ba wani abu wanda mutum zai wuce ka da shi a duniya ko a lahira ka ji cewa ya fi ka sai tsoron Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi kowa girma a cikin ku a gurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Ka duk wanda ya fi ka tsoron Allah ya riga ya sha gaban ka, ya fi ka a duniya. In an je kiyama can ma ya fi ka. Dama ita duniya hanya ce, muna tafiya ne zuwa inda za a tabbata, amma nan babu tabbas. 'Yan kwanaki ne 'yan kaɗan za su ƙare. In daɗi ka ji zai ƙare, in wahala ka sha za ta ƙare, komai sai ka manta da ba wani abu da za ka so ka tuna ko ka gan shi sai wanda ka yi shi bisa takawa, bisa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya uwa, hakika tsoron Allah yana kare mutum ga barin fadawa azabar Allah, uquba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin takawa, rashin tsoron Allah shine ayi saban Allah. Saban Allah kuma yana jawo azabar Allah subhanahu wa To tsayawa akan takawa da tsayawa akan imani shi kuma yana kautar da fushin Allah, yana kautar da azabar Allah subhanahu wataala. Ma daga zaran sako ya yi yawa kaza, sai kai ta ganin masifa na sauka iri iri, kala kala, ta yau daban, ta gobe daban. Amma da zarar an koma an riƙe Allah, an yi takawar Allah, to lalle wannan zai gushe da wannan hukuma ta Allah subhanahu wataala. Sannan ya yi uwa, takawa da tsoron Allah yana kautar da fushin Allah subhanahu wataala. Na fata an gane, kamar yadda malamai suke cewa a tara ƙananan yara a rinka karantar da su Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin abin da yake tafi da fushin Allah. Kun ga kuma wannan nau'i ne na takawa, cewa ana so a ɗora su a kan tarbiyya ta musulunci, a hana su saɓan Allah, a ce su haka da sauran. Na fata an gane. Hakika ya ‘yan uwa, har yau takawa da tsoron Allah yana haska zuciya. Duk wanda ya zama mai takawa, mai imani, mai kaza, wallahi abin ba sai ya ɗauki biro da chalk ko kaza ya rubuta a goshinsa ba. Kai da ka haɗu da shi za ka fahimci cewa lalle wannan na daban, yana tattare da wata alama da cewa ba za a wulaƙanta shi ba, ba za a yi kaza ba da sauran. Na fata an gane. Daga shi yasa malam a cikin tarihin Malam Imam Ahmad, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ake cewa wata rana da wasu suka yi masa wani makirci a dakatar da shi a wani yana zuwa ya ce, "La, kar ku taɓa wannan, in kuka taɓa shi akwai matsala." Ma'ana a fuskar akwai alamar takawa, akwai alamar tsoron Allah da lalle ba zai taɓu ba, ba zai yi kaza ba da tsoron. Sannan ya ƴan uwa, har yau takawa da tsoron Allah yana ɗaga darajar bawa. Allah madaukakin sarki zai ɗaga darajarsa, sai ga duk inda ya je za ku rinka ganin ana sa shi sama sama, gaba gaba, haka haka, ga wanda Allah ya so. Amma wallahi wani sai ya yi takawan, ya ji tsoron Allah, sai Allah ya koyi shi. In ya zo ma ba za ku san cewa ya zo gurin ba, in ya yi kaza ma ba za ku san cewa, amma kuma a gurin Allah duk gaba ɗayan ku ya fi. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rubba ash'asa aghbara law aqsama inda Allah la abarra. Da yawa daga cikin mutane yan koma baya, yan kaza, ba ku a ƙirga su ma, ba ku a jan su su zo sahun gaba, su matso kusa da ku ko su yi kaza, amma da za su rantse sai Ubangiji subhanahu wataala ya tsiratar da su. Ya yan uwa, hakika mu ji tsoron Allah, hakikanin jin tsoronsa, kada mu wuce gona da iri, kada mu aikata saɓanin abin da Allah subhanahu wataala ya ce ni, a'a, mu tsaya iya yadda Allah subhanahu wataala ya ce. Duk irin fira da aƙidu marasa kyau mu nisance, mu tsaya wa takawar Allah subhanahu wataala. Aƙidar da za a zo a ce wai Allah ya shiga jikin wani, ka nisanci wannan, kana ji za ka san cewa wannan ƙarya ne. Aƙidar da za a ce yau wani namiji ya rinka zuwa, mata na zuwa, wai ana ba su tabariki, ana shafa kansu, ana dafa jikinsu, duk wannan wai tabariki ake ba su kaza da sauransu. Aƙidar da za a kawo maka wani salati ko istighfari, a ce shi wannan nau'i na istighfarin ko salatin lada yake ci in baka da zunubi da yawa, saboda haka ba za ka yi shi ba sai ka je ka ƙara zunubi, sai ka yi kaza. Babu takawa, babu tsoron Allah a cikin wannan. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da aikata alfasha. Duk abin da Allah ya ce mi za mu ga abu ne na daidai wanda a hankalce in ka kalla da hankalinka za a gane cewa lalle wannan shine abin da ya kamata a yi, shine abin da yake ainihin na daidai. Da haka ya ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautata takawa zuwa gare shi. Hakika Allah shi ya zaɓe mu, ya sanya mu musulmai masu imani, masu biyayya zuwa gare shi. To lalle mu riƙe wannan, kada wannan abin ya kauce. Allah ya ce kada ku yadda ku mutu face sai kuna musulmai. Duk yadda za a je a juya a yi kaza, wani abu da zai taɓa imani, zai taɓa takawa, ya girgiza ka, ka ji cewa ni ina nan akan musulunci. Dama Annabi ya riga ya gaya mana sallallahu alaihi wa sallama, wani zamani zai zo, duk wanda ya yi haƙuri a kan bin musulunci to kamar wanda ya riƙe gaurashin mutane. Kaga dama ka yarka gudu, in kaga dama ka ririta shi har ya zama toka. Haka shi yasa za ku ga irin yanayin da musulmai muke fadawa, muke shiga, muke kaza, mu yi haƙuri, mu koma ga Allah, mu riƙe takawa da tsoron Allah subhanahu wataala, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin iya mana da abin da muka gaza. Allah ya samu dace. Ya yan uwa, mu sani hakika Ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawari, duk wanda ya ji tsoronsa, ya kiyaye abin da yake tsakaninsa da tsakanin Allah subhanahu wataala, to Ubangiji subhanahu wataala zai kiyaye masa abin da yake tsakaninsa da tsakanin ɗan adam. In dai ka ji tsoron Allah, Ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah zai kiyaye ka ga barin sharrin duk wata halitta, sawa'un mutum ne ko aljan. Natija ta cewa ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kiyaye maka sharrin da baka san da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an haɗa masa makirci ya fi saukan, amma babu guda ɗaya da ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama face sai Allah ya kare shi, saboda shine shugaban masu takawa. Saboda haka hatta a yau kai ma in ka tsaya ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah zai kare ka gabarin duk wani makirci da za a shirya maka. Sai Ubangiji ya tsiratar da kai, sai Ubangiji ya kuɓutar da kai, sawa'u ka sani ko baka sani ba. Ba inda mutum zai samu wannan sai ta hanyar takawa, sai ta hanyar tsoron Allah. Amma dai abu ne mai wahala. Ko da sallah ka ce za ka takura kanka kullum ka rinka yin ta a cikin jami'i, iya wannan ya ishe ka. Amma kuma ba wahala kuma ga wanda yake mai takawa din. A farko za ka sha wahala kan ka koya, amma da zarar ka koya kuma yanzu za ka ji ba abin da ya fi wannan sauƙi. In wani ya ce akwai wahala ma sai ka yi mamakin sa, saboda kana ga kai abun an ya zama maka kamar shan ruwa, ya zama maka kamar cin abinci. Kamar yadda kake buƙatuwa zuwa ruwa ka tashi ka sha shi a gurguje, haka ake kiran sallah zuciyarka hankalinka gaba ɗaya take tafiya cikin masallaci. Shi yasa Annabi ya ce duk mutumin da ya zama yana kiyaye sallah a cikin masallaci, yana ɗaya daga cikin mutanen da ba za su ga tashin hankali ranar tashin alkiyama ba, suna cikin inuwa a kwanci. Haka hadisin ya ce wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid ko bil masajid, da wani mutum da zuciyarsa take ta'allake da masallaci. Sai malamai suka ce an yana kiyaye lokaci, da an yi kiran sallah Allah Allah yake yi alwala ya tafi masallaci. Asuba komai daɗin bacci, komai sanyi, komai kaza, zai bige bargo ya fito ya ce na tafi ibada neman lada na wurin Allah subhanahu wataala. Wanda dama Annabi ya ce mutum yakan ƙi zuwa sallar asuba a cikin masallaci a jami'i, ya kwanta wai dalilin cewa wani uzuri ko kaza, amma da a ce ya san ana raba wani yanka biyu na nama, wala Allah sai ya yi gaggawa zuwa ya karɓa. Yanzu mu ce duk wanda ya zo asuba za a bashi 5,000, 10,000, dubu kaza, sai mutum ya sa sai ya sa alam 10 saboda wannan kar ya yi ta bacci yana farkawa cewa asuba ba ta yi ba ne saboda wannan abin da zai je ya karɓo. Ya manta ga kaso can a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fi duk abin da kake tunani. Iya raka'atul fajr aka ce ta fi duniya da abin da yake cikin ta, ina kuma ga sallah asuba. Haka lalle ya yi uwa, duk wanda ya kiyaye tsakaninsa da tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki zai kiyaye masa tsakaninsa da tsakanin abin da yake ainihin dan adam wanda yake dan uwansa. Mu sani ya ƴan uwa, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata zuciyarsa da musulunci, ya sa maka kyamar kafirci da ƙin kafirci, to fa Ubangiji subhanahu wataala ya taimake ka. Allah ya yi maka baiwa, ya rage ga naka ka riƙe wannan baiwar ko ka ajiye ta a gefe. Inda muke samun matsala shine Ubangiji ya halicce mu, ya sa mana imani da musulunci da kaza, mu kuma sai mu ƙi mu inganta wannan musuluncin namu, sai mu ƙi sanya takawa a cikin duk al'amuranmu na musulunci. Idan mutum zai ɗinka kaya, ba zai ba wa telan da bai kware ba, kar a ɓata masa yadi, kada wankansa ya fi kyau, kada kwalliyarsa ta fi kyau. In zai yi aure, sai ya samu matar da tafi kowace kyau. In zai sai mota daidai kuɗin aljihunsa, sai ya zaɓi wacce tafi kowace lafiya da kyau da inganci. In zai gina gida kala-kala, sai ya yi ɗakuna, an yi komai, an ƙyalƙyala shi, kowane ɗaki da toilet, kowane kaza da kaza da sauransu. Amma da an zawo ɓangaren ibada, neman ilimi, ba ruwansa. Ko a gidan rediyo ma zai kunna ya ajiye, ai an gama, kuma muna saurara sai a taƙawa hauna. Ba ruwansa da magana, sai ya zaɓa ya dirje wa malamin da zai biya masa karatu. Da an zo ɓangaren sallah, ba magana ya ce zan tashi na yi ta iya iyawa ta daidai yadda nake tsammanin Allah zai karɓa mu. Me yasa ba ma shigar da takawar a nan, sai mu je mu rinka shigar da ita cikin al'amuran duniya? Da mutum ya zo mu'amala da iyali, baya cewa zan yi iya bakin ƙoƙari na daga na sauƙi nauyi, na kyautata musu kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ni. Maƙoci, zan yi iya bakin ƙoƙari na daga duk wani haƙƙi da yake tsakanin ni da shi na sauke ba tare da na zalunce shi ba. Ya yi kuwa, wannan shine takawa din fa. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai cewa menene takawa ɗin nan ne, sai yake tambayar mutum ya ce ka taɓa bi ta guri wanda yake mai kwazazzabe da ƙanyi da kaza?
Ya ce ya kai tafiya? Ya ce ai yadda na tafiya shine in na sa kafata ba zan ɗaga ɗayar ɗora ba sai na hango inda yake ba abin da zai cutar da ni, sannan sai in ɗora. In na ɗaga ta biyu ita ma haka. In na ya ce to haka ake so ka yi a rayuwa. Duk abin da za ka yi sai ka tabbatar da me hukuncinsa, me kaza, me shari'a. Tun daga aka gani ba ake gaya mana cewa bai halatta ka aikata wani aiki ba face sai ka san me hukuncin shari'a kai, face sai ka san me shari'a, ya shari'a ta ce a yi, ya me ta tare da me kaza, sannan ka ce ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir Allahumma a'da'aka a'da'a ad-din. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.